Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Duniya Labari. Shiri ne muka shirya musamman domin ku, domin kowa da kowa, da jarumai fitattu da wanda ba su fita ba, da 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati. Wannan shiri ya ɗauka kowa da kowa. Idan kana son mu tattauna da ku, za mu iya haɗuwa da kai a namban wayanmu ga ta nan a kan screen. Sannan kuma wannan shiri mun tanaje shi ne don mutum ya zo ya faɗi damuwan shi, inda ka sha wuya da inda ka sha daɗi. Duniya makaranta ne. Ka yi yawon duniya, ka yi gwagwarmaya, ka ji daɗi a nan, ka sha wuya a can. Wannan shiri zai iya tattaunawa da kai. Shirinmu na Duniya Labari. A yau muna tare da wani shahararren gawurtaccen jarumi. Ba za ku ji sunan shi a bakina ba, saboda ka'idan shirin kowa zai gaya muku sunan shi da kanshi.
Cikin bacci na a farke ma kai nake tafi nawa, ba wanda za ya raba wani da ƙauna don ka zamo mini ji da gani na.
Ni dai da farko dai sunana da Awwal Aliyu, kuma wanda aka haife ni a Najeriya. Ƙarfe 12n dare na tunanin an lafta Hilux da kaya fa, amma aka ɗora mutane mun fi mu 30 a wannan Hilux ɗin, da yara da matasa irin mu, kai har da tsofaffi, wallahi da yara ƙanana. Abin da ya ƙara ɗaure mun kai, wanda ba su ce shekara 10 ba, shekara 8, wai su ma wai daga Nijar masu ni abin yake ba mamaki, wai da Nijar suke kyaran mu 'yan Najeriya akan fita. Mun banda ma damuwar shugabanninmu ma, wani ɗan Najeriya ne zai fita ma wata ƙasa ya je ya ce zai nemi arziki? Don tun da nake a rayuwata ban taɓa tunanin cewa zan iya barin ƙasa ta Najeriya in tafi ko wani guri ma yin neman kuɗi ba, ko irin in je ma in yi wani abu. A komai ina yin shi ne a Najeriya sakamakon kishin Najeriya da nake yi. To amma abubuwa suka zo yanzu, abubuwa yadda suka zo suka taru ne, kuma gashi na girma, kuma mutane matasa 'yan uwana wasu suna tafiya ƙasashen waje su je su ƙwallo, wasu su ƙwallo, wasu su je su sana'a, wasu kasu nan dai da dama dai da yawa. Ni ma na ga to ni ma lokaci na ya riga ya lokaci na yayi wanda ya kamata a ce ni ma in shiga sahun wannan. Sai na yanke shawara, na ce to gaskiyar magana bari ni ma in jarraba fita ƙasashen ƙetare, ko Allah zai sa in ɗan samu arzikin da zan zo in taimaki 'yan uwana da abokaina da iyayena. Daga Kaduna na hau mota zuwa Kano. Na dira Kano misalin ƙarfe 12 na rana. Sai muka je tashar Kuka na muka hau motar zuwa Nijar. Da safe da garin Allah waye sai muka shiga cikin Nijar. To tun a shiga Nijar na fara gane cewa fa akwai matsala, domin mun shiga Nijar cikin jihar Zandar, ana ƙoƙarin ma ɓoye mu. Baƙaƙe ne 'yan uwanmu, kuma maƙota muke, kuma ana tunanin cewa Nijar Najeriya fa duka ɗaya ce. Mu mun taso ana gaya mana wannan tarihin, amma da na zo da na shiga Nijar, tunda ban taɓa shiga ba sai lokacin, sai na gano cewa lalle lalle to ai mutanen Nijar ma gaba ɗaya, ko gwamnati ne ko har jama'a ma, an ɗora musu gaba ɗaya ƙiyayya ma 'yan Najeriya ma gaba ɗaya. Tun daga nan raina ya fara ɓaci akan to me yasa ma na bar ƙasa ta ma ni har na tsallako ma wata ƙasar ma da za a zo a fara kyara na, su baƙaƙe ni baƙi. Sai na bawa Allah komai, ce duk abin da Allah ya shine daidai. To ana nan ana nan, daga Zandar muka wuni a ɓoye, sai da yamma dare yayi kanan aka samu a mota za mu tafi Agadas. To mun dai mun bar tasha kusan ƙarfe 10 na dare a garin Zandar, za mu tafi Agadas. To akwai su suna da doka, in lokaci ya yi to ba ku isa ku wuce ba, ku isa ku tafi wani guri ba sai asuba ya yi. Muka zo muka kwana a bakin titi, abin da ban taɓa ba kenan. Yau gani na kwana a bakin titi. Muka zo muka shiga mota da asuba ƙarfe 5 muka tashi za mu fita jihar Zandar.
To nan na ƙara gane cewa Allah da girma yake. Aka zo 'yan sanda suka tare mu, suna cewa wai kaza kaza, ba mu isa mu wuce ba sai mun ba da takarda. Kai, ƙarshe dai kafin mu ƙaraso gurin 'yan sandan aka sauke mu, sai da muka zagaye 'yan sandan, mun yi tafiya ta fi ƙarfin kilomita 5, kana muka zagaye barej ɗinsu muka tsallake. Da muka tsallake, mai mota ya zo ya tsallake, shi ma ya zo sai ya same mu, sai muka hau. To ranar wuni muka tafiya zuwa Agadas, wuni muka cas muna tafiya har cikin dare, kana muka shiga Agadas. Cikin dare muka shiga Agadas. Kuma daga Agadas da aka sauke mu a tasha, nan ma aka ƙara firgita mu, aka ce ma ai in aka sake ma 'yan sanda suka san cewa mun shigo Agadas 'yan Najeriya, to wallahi da matsala. To nan fa muka hankalinmu ya tashi, hankalin wasu daga cikin mu ma ya tashi, na mu tara ne muka tafi. Ana nan, ana nan, ana nan, sai Allah ya kawo wata mota. Allah ya kawo wata mota, sai za mu hau zuwa Arlit. To za mu hau zuwa Arlit, muka shirya da shi, aka shirya ga abin zai kai mu Arlit, sai ce to ai sai mun biya kuɗin hanya. Sai mun biya kuɗin hanya mai muka ce to nawa me za mu bayar kuɗin hanya? Duk da na yanke muku wasu labarin, ko a Zandar ma sai da muka biya kuɗi, amma duk da haka sai da muka tafiya kafin mu zo Agadas, mun yi tafiya ta fi ƙarfin kilomita 30, wanda duk barajin 'yan sanda muka zo sai an sauke mu kafin a ƙarasa, kanin mu zagaya. Tun daga Zandar kenan muka shigo Agadas. To daga Agadas kuma nan ma aka ci sai mun biya kuɗin hanya. Haka muka zo muka shirya, muka bayar da kuɗi, muka komai, aka ɗauko mu cikin dare kusan ƙarfe 2 muna tafiya a kan Sahara. To ba ni gidan ma ke saƙan ba, sai zuwa gaba.
Da maza zaki ƙara shirin yaƙi, ɗauki takobinka da mashin alfarma, hakimi na ladduga bai san tsoro ba.
To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa, sai kuma haɗuwa na biyu, don wannan ba iyakan gwagwarmayan kenan ba fa. Za mu ƙara jawo wani lokaci kuma mu ji me ake ciki.